Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki na tsagwaron rashin imani. Haka kuma ta jinjina wa rundunar 'yan sanda akan wannan gagarumin aikin nasu. Gwamnatin jihar Kano ta samu labari kan kisan gilla da aka yi wa wata mata aure tare da 'ya'yanta guda shida a unguwar Ɗorayi Ciranci a ranar 17 ga watan Janairu sabuwar shekarar nan ta 2026. Wannan mummunan aiki na ta'addanci ya matuƙar tayar da hankali tare da girgiza zukatan al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Na kira wannan taro na manema labarai bisa umarnin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin yaba wa jami'an 'yan sanda na jihar Kano domin ƙoƙarinsu cikin ƙaramin lokaci na zaƙulo waɗanda ake zargin su da aikata wannan ta'addanci na rashin imani, wanda aka kamo su a yanzu haka suna tsare a ofis ɗin jami'an 'yan sanda na Bompai da ke Kano domin gudanar da bincike. A madadin mai girma gwamna, ina miƙa ta'aziyyata da jajanta wa iyalan wannan mamata tare da mutane nagartattu na jihar Kano dangane da wannan mummunan al'amari da ya faru a jihar mai albarka. Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki na tsagwaron rashin imani. Haka kuma ta jinjina wa rundunar 'yan sanda akan wannan gagarumin aikin nasu. Ma'aikatar Shari'a, Ministry of Justice, na ci gaba da bibiya tun daga ɓangare na bincike har zuwa prosecution, gabatar da masu laifi da za a yi a gaban kotu ba tare da jimawa ba, insha Allah. Ina tabbatarwa da al'umma cewa ma'aikatar shari'a za ta bibiyi wannan shari'ar da mahimmanci na musamman domin ganin cewa an yi adalci kuma an yi hukunci ga waɗanda ake zargi, tare da kuma an bi haƙƙin waɗanda aka kashe da kuma haƙƙin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Za a gudanar da wannan shari'a bisa bin tsari na doka, bin ƙa'idoji, adalci da kuma tabbatar da gaskiya a cikin wannan al'amari. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da dukiyoyi da inganta tsarin shari'a da tabbatar da cewa adalci ya kai ga kowa da kuma fannonin sashi na shari'a a jihar Kano, insha Allah. A ƙarshe muna miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka kashe da kuma mutane nagartattu na jihar Kano tare da fatan Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Allah ya albarkaci Najeriya, Allah ya albarkaci jihar Kano, Allah kuma ya zauna mana da Kano lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali.
DW Hausa, Hausa, Hausa.